Dan me za a zo da abun da muna haɗe kuma a raba tsakaninmu? Ina alherin wannan abu? Bai da alheri. Sadaka ba muna wato nuna damuwa da wannan ƙungiya don komai ba ne, illa don rusa tarbiyya da aka yi da tarwatsa mutane a haɗe. Garin da ake da masallaci ɗaya mai da shi uku, kuma kowa yana da awon wancan ya sallah bai yi ba. Wannan magana da nake faɗa, kafin zuwanta akwai wani musulmi da ke damuwa da wani musulmi? Ba mu da damuwa tsakaninmu. Zuwanta ne fa yanzu fa rigimar da ake a Falasɗin, a Masjid al-Aqsa allazi barakana hawlahu, dan me? Linuriyahu min ayatina innahu. Wannan gurin wani ya buɗe baki ma ya ce musulmin gurin 'yan ta'adda ne. Dalili wai shi aƙidansu ba ɗaya yake da aƙidansa ba. Da a ce ba a zo mana da rarraba kai ba, mai damuwa? Amma ni na ce la ilaha illallah, mene kai ka faɗa? Na yadda da sallah guda biyar, ka yadda da shi. Na yadda da azumi a Ramadan ba a wani watan ba, ka yadda da shi. Na yadda da hajji a Zulhajji, ka yadda. Na yadda mu je mu haɗu a gurin tsayuwar Arfa, ka yadda. Gurin jifa, ka yadda. Dawafi duk ka yadda. Duk waɗannan abubuwan, yan uwa, ba su ne dole ba? Idan ka cire wannan, me na dole? Menene na rabuwa? Amma mun zo mun rabu, ƙarfinmu ya ragu, dubaranmu ya karye. Mafi yawanmu mun koma muna ganin abin da zai zaunar da mu lafiya kawai kuɗi. Mafi yawan muna ganin kuɗi shine komai, kuma wallahi kuɗi ba komai ba ne, kuɗi ba komai ba ne. Dan uwa, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ya gaya mana kana da waɗansu abokai guda uku, amma bari mu faɗi biyu cikin abokan. Waɗannan abokan guda biyu, yanzu da Allah malam, gurin da ya fi security a jikinka shine mai aljihu mana. Aljihu shine fi security. Ƙur'ani kake sa a ciki? Ƙawaidi, Ahalari, a Ashimawi, ko ayoyi ne kake rubuta ka ɓoye? Kuɗi kake ɓoyewa saboda su ne. A'a, ya haƙuri bakar ka riƙa sa mana baki wajen karatu. Ba wai magana ne na wasa ba, dukiya kake ɓoyewa a gidanka. Duk gurin da ka hana matarka zuwa, ka hana kowa zuwa, mukullin na maranka, kuɗi ke gudu. Kana kula da kuɗi ƙwarai, kana ba kuɗi kula fiye da yadda kake kula da ɗanka, ko ba gaskiya ba ne? Fiye da yadda kake kula da matarka, fiye da yadda kake kula da komai, kuɗi kake ba kula. Kana da security wurin ɓoye su daban-daban. Akwai ma inda za ka je tsakaninka da inda kuɗinka suke a tare ya kai kilomita 10, sai dai daga can kana gane motsinsu banki. Kuɗin na can nesa, amma kana kula da motsinsu. In aka taɓa ka sani, in ka taɓa ka sani. Amma dan Allah ɗan uwa, a ce kana da triliyan 100 na dollars, dollars triliyan 100, sai ɓarawo ya zo zai ɗiba, kai kana bacci. Za su ce tashi tashi, za a sace mu. Za su faɗa? Duk kulan da kake ba su, za su faɗa? Wannan wayar da ka aje, alert ɗinka da duk abin da kake banki kake ɓoyewa, ba ka yarda wani ya gani, sai mutuwa ta zo. Mutuwa ta zo za ta ɗauke ka, ga kuɗaɗenka. Allah za su ce ka ɗan tsaya ka kai mu inda za su yi magana. Suna zaune, suna kwance, su kwancensu suke lafiya. Mutuwa ta ɗauke ka, suna na kwance. Wanda ka fi ƙinsa shine zai zo tsaya akan dukiya. Makullin da kake ɓoyewa, wanda a kan shi za ka tafki matarka, dan ka san wani dukan mace ba wuya ne ba a wajen shi, bai ɗauka wai wani abu ba ne. Wani sunan shi babban mai haƙuri, amma a waje da za ka zagi uwan shi, ka kira uwan shi ka zaga, ka kira uban shi ka zaga a dandali, ai mu Annabi ya ce mai haƙuri. Amma matan shi na kuskure zai fara saba riga, zai yi duka, tunda ai gida ne, ita baiwar Allah ce.
Dukiya za ka ba ta kariya ta yadda garin ba ta kariya ma kana iya rasa ranka. Garin ba dukiya kariya za ka iya rasa ranka. Amma da Allah, nan da ka mutu aka ɗauke ka aka nufi inda za a birne ka, kuɗinka za zo su zauna tare da kai? Za su kare maka wani abu? Kuɗin da za su kare maka wani abu ba sa cikin wanda ka bari, ba sa ciki. Wanda za su kare maka wani abu a kabari, kila ka tura su masallaci, kila ka tura su wajen zumunci da ɗan uwanka, kila ka tura su gidan marasa lafiya, kila ka tura su wajen guri kaza, sun tafi sun yi wani abu. Amma wanda suke nan a kwance a banki ko a aljihunka ko a gidanka, ba abin da za su tsina maka. Amma da Allah, sallolinka guda biyar akan lokaci, za ka je kabari ba su? La ilaha illallah da kake, za ka je kabari ba shi? Azumin da kai, za ka je kabari ba shi? Soyayyarka da Annabi Muhammad, za ka je kabari ba shi? Dawafinka, za ka je kabari ba shi? Sa'ayinka, za ka je kabari ba shi? Zumuncin da kai ta yi, za ka je kabari ba shi? Ashe abokan zaman nan guda biyu, da addininka da dukiyarka. Ashe da kana da hankali, kulan da ka ba dukiya, ya kamata ko da rabi ma ka ba addininka. Ban ce ka daidaita kulan dukiya da addini ba, dan ba zai yiwu ba. Kulan da kake ba dukiyarka, ka daure ka ba addininka rabi. Soyayyar da kake wayanka, don Allah ka raba soyayyar biyu ka ba Annabi rabi. Don na san kana mantawa da wayarka a gida, in ka fito za ka ji hankalinka ya tashi, za ka fara tunanin, to ina na bar waya na? Duk za ka hargitse. Don fa soyayyar mu da waya, kullum cewa ake da Allah kar mu shiga a kashe waya, amma da an tada sau sai ka ji wani wayar shi ta yi kara, saboda soyayyar shi da waya, yana son waya. Don Allah, in za ka mutu akwai wayan nan cikin kabarinka? Akwai ta? Abubuwan nan guda biyu, addininka da dukiyarka. Dukiyarka za ka batta a duniya, ba za ta maka komai ba, amma addininka da shi za ka shiga kabari. Shi ne zai zama, ya zama shimfiɗanka, ya zama abokin hiranka, ya zama ruwan shanka, ya zama gurin zamanka lafiya. Ashe yan uwa, wajibi mu mai da hankali mu kula da abin da muke na addinin mu cikin rayuwa. Babban abin da za mu fara kulawa da shi, amana da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mana. In muka kula da amana, muka kula da zamantakewa, to za mu zauna lafiya. Akwai wani bawan Allah suna tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa yana tafiya, sai ya zo ya samu mutumin ana ce mai amana, mai gaskiya. Kaga waɗannan abubuwan guda biyu su ne yanzu muka rasa: gaskiya lokacin gudanar da al'amura, a zancen a samu gaskiya, a al'amuranka a samu gaskiya, musamman wa'azi, da riƙon amana. To sha ne Musa da ya zo sai ana cewa mutumin mai amana, mai amana. Ne Musa ya ce, a to wannan ana riƙe shi kuwa. Da ya riƙe shi za su shiga garin Antakiya, sai ya ba shi gurasa guda uku, sai ya ce riƙe masa. Da Allah, ga gurasa nan guda uku, tunda an ce kai mai gaskiya ne, mai amana, ka riƙe mu. Sai ya ce to. Sai ya riƙe. Da aka shiga gari sai ya ce, kawo mun gurasan nan guda uku, dan akwai wasu mutane guda uku za su amfana da shi. Gurasa uku, mutane uku. Sai ya kawo gurasa biyu. Sai ya ce ina ɗin? Ya ce wallahi ban san yadda aka yi ba. Ya ce a'a. Da na baka ka ba wani ne riko? Ce ni ban ba kowa ba. To ka buɗe jakar ne? Ce ni ban buɗe ba. Amma ya aka yi suka zama biyu? Ce haka dai abin ya faru. Sai ce to. Da suka ƙara gaba, annabin Allah sai ya ce, bari in nuna maka wani irin daraja da Allah yake ma mutane masu gaskiya da amana. Suna gefen wani daji, sai ce je ka kira mu barewancan. Ya kira barewar, sai ce yanka ta. Ya yanka ta. Ya ce ɗibi duk inda kake so a jikinta ka gasa mana mu ci, amma kar ka karya ko ƙashi ɗaya. Ya ce ba zan karya ba. Ya zaɓi tsokar nama ya gasa, suka ci, suka ƙoshi, suka sha ruwa. Sai annabin ya tafi barewa, ya buga kan barewa, ya ce tashi ki tafi. Barewan da aka ci aka ƙoshi ta tashi ta tafiya ta dawo lafiya lau. Sai ce ya kaga girman Allah? Ya ce kai, ai ba ma girman Allah ba ne, bayan Allah suna da girma.
Ai girman ka na gani ƙwarai. Ya ce to ina gama ka da Allah, wa ya ci mun gurasa na ɗaya? Ubangijin da ya bani dama wannan abin ya faru, ina gama ka da girman shi, in dai ka ga girman abin da aka yi, gaya mun inda gurasa ta ɗaya ta ce. Ya ce wallahi ban san inda take ba, na yi duk yadda zan yi ban gano inda take ba. Ya ce kai, suka ƙara gaba, sai suka je Baharul Aswad za su haura, sai aka ce ai ba jirage, ba za a samu jirgin ruwa ba sai zuwa wajen kwanaki 3, 4. Sai ya ce to ai annabin Allah, sai mu je mu nemi guri mu zauna. Ya ce a ba damuwa, zo nan, rufe idanka. Da ya rufe idansa sai ya dafa kanshi, sai ya ce buɗe ido. Da ya buɗe sai ya ga ai har an ƙetare kogi, sun ma shiga garin da suke so. Shi bai ji wani motsi ba ma sam. Sai ya ce ya ka gani? Ya ce kai, Allah na da bayi, Allah na da bayi. Kamar yadda ɗaya daga cikin sufa ya ce inna lillahi ibadun fadana talaqud dunya wa kafil fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin wadana tarakuha wa takazu salihal a'mal fiha sufuna. Allah yana da bayi kudina masu hankali ƙwarai sun faɗaka. Yana da bayi taraku duniya, sun bar duniya, ba wai sun bar duniya don ba sa son ta ba ne, a wa kafin fitina, suna jin tsoron kansu shiga cikin fitina. Nazaru fiya, sun kalli duniya cike da bai. Wala ma'alimu wannan laysa lahi wadana, yayin da suka gane ba wani mai rai da zai dawwama a duniya, sun gane duk abin da mutum ya tara, duk wani jin daɗi, duk wani yawan dukiya, duk wani yawan biyayya, duk wani girman sarauta, duk wani girman mulki, lallai dole za a bari. To sai suka bar duniyan, wata ka zo salihar amal, sai suka riƙi kyawawan ayyuka, shine komi wanda za su taka su tafi su aure. Sai suka barta. Don Allah mu ma mu kalle ta mana haka, ka jinje da duniya ka kalla. Wa ya tara ya zauna? Wa ya tara ya ji daɗi? Wane ne ya tara buƙatar shi ta biya? Wa ya gama nema a duniya? Wa ya gama nema? Wa ya tara hankalin shi ya kwanta? Dan tsananin addininka wa ya ji daɗi? Dan girman mulkinka wa ya ji daɗi dan mulkin? Dan taron jama'anka wa ya isu akan duniya? Law kanat dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukallala. Da ya ji wa'azi ya wa'azi, ya ce to gashi na hauro da kai, baka san yadda aka yi ba, bayan Allah lallai na ƙwarai suna da. To ka dubi girman wannan abin da yanzu na yi, ka dubi girman wannan abin da na yi tsakaninmu da kai, ka gaya mu ya ci mun gurasa na. Ce wallahi ban sani, wallahi ni ban san yadda gurasa nan ta yi ba. Ya ce to shi kenan. Sai suka kama tafiya. Bari in yanke doron isan yana da tsaye, amma yanzu bari kaf in yanke. Sai kawai ga tarin yashi guda uku. Sai jagoran tafiya ya kalla sai ce almalu qatil, kai dukiya akwai kashe dan adam. Yana faɗa sai suka zama tarin jan zinare guda uku. Sai ya ce a wannan dukiyar fa? Ya ce ga ta nan na mai gaskiya ne da riƙon amana. Da na san wanda ya ci mun gurasa na, da na ba shi kuɗin. Da ya ce wallahi ni ne. Ai kai ka cinye? Ya ce to shi kenan na baka. Ya tsallake ya rabu da shi, ya tara dukiya amma ba zai iya ɗaukanta ba. Yana ta tunani, sai ga waɗansu mutane guda biyu sai suka zo, kai ba a yi kira, sai ya ce ku zo ku taimake ni, dukiya na ne amma ina son kwashe in shigar da ita gari, yaya za a yi samu mafita? Taimaka. Sai suka ce a ba fa za mu kai gari ba, sai dai da mu da kai kowa ya kashi daidai. Ya ce bai yadda ba. Suka dai kai ga yarjejeniya ta yadda kowa zai samu, amma na shi yafi kowa ya ɗiba. Suka fara tafiya, suka je gindin bishiya. Sai ɗaya ya kira ɗaya, wala ya tanaja isnanu dunal wahid. Kuka hau haka kuka ce ku wala ya tanaja isnanu dunal wahid. Idan kuna zaune ku uku, in ka ga wani ya kira wani ya ce zo mu gana, to kafin su dawo ka gudu.
Allah ne ya san musibar da jarfar da za a je a kulla maka kafin su dawo ka tsere. Kar mutum biyu su gani kuna ku uku, ɗaya ya ja ɗaya ku bar ɗaya, zo mu gana, akwai sharrin da za a kulla ma wannan. Su wannan da suka zo daga baya sai suka ce mu gana, sai ɗaya ya ce ya za mu yi ne mu kori wannan ɗan iskar? In muka kore shi mu kwashe kuɗin. Sai ɗaya ya ce ya mu kore shi mu kashe shege kai, ai kashe shi za mu yi kawai sai mu ƙaru da kuɗin. To yanzu ya za mu yi? Sai ɗaya ce hikimar da za mu yi, mu tura shi cikin gari ya je ya sayo mana abinci, in ya kawo mana abinci sai mu ce ya makara, mu bubbuge shi mu kashe, sai mu haɗa kuɗin mu. Shikenan sai suka yi tafaki a kan haka, suka aike shi. Sai shi kuma yana ta tunani, ya ce wannan shegu da ta da inda zan yi, tunda kuɗin nan sun kawo nan, in kashe su in ƙarasa gida da raguwa. Da ya ji an ce zo ka sayo mana abinci, sai ce yawwa za ku tuba ku. Sai ce yawwa, sai suka tafi suka zauna, suna barin gurin sai maza maza ya je nemi wani abinci mai kaman kofura, ya zo ya bugi irin itaciyar nan tinya, ya zuba guban tinya a ciki, ya juya, ya haɗu da nono, ya gyara shi, ya kawo musu. Yana zuwa suka ce ya aka yi, so kake sai mun mutu, kaza da kaza, ka je ka daɗe duka. Sai suka kashe shi, suka birne shi a yashi, suka raba kuɗin su biyu, suka ɗauko abincinsu, suka nemi inuwa, suka ce shege ai ka bari mu ci abinci mu koshi mu kwashe kuɗi mu je gida. Suka zauna suka sha fura suka ƙoshi, ciki ya bokare, nan da nan aka sakarkare. Sun kashe shi, su ma suka mutu. Almalu dukiya mai kashe ɗan adam. Yanzu kaga abin da ya jawo mishi wannan bala'i, rashin riƙon amana da rashin gaskiya. Ya shahara ana ce mana mai amana mai gaskiya, kuma babu amanan babu gaskiya. Gashi ya zo akan wani abu kaɗan ya bar duniya, shi ko jagoran ya yi tafiyarsa, so da ya san abin da zai kai kenan. Yan uwa, mu yi amana, mu yi gaskiya. In ka riƙe amana kai gaskiya, za ka rabu da duniyar nan lahira Muhammad lafiya lau in Allah ya Muhammadu Rasulullah. Wala yan uwa, alhamdulillah, wannan taro namu mai albarka, taron da babu kamansa. Dalilin da maulidi muke ce taron babu kamansa, saboda wanda ake taron dan shi babu kamansa. Idan kana cewa akwai wani taro da ya kai maulidi, to sai ka samo taron na waye, dan waye ake yi. Duk wanda za ka yi taron domin sa bai kai Annabi Muhammadu ba. Ashe duk taron da za ka yi ba zai kai maulidi ba. Wajibi mu kalli irin wannan. Duk wani bawan Allah nagartacce wanda ya san abin da ke ba zai kyari maulidi ba. Wai na yi wani karatu kwanaki ya jawo min da wani yan surutai, amma dai na ga surutan ana mun su cikin ra'ayi. Na ce Ibn Taymiyya yana da wayo, bari in canza lafazin, don wancan karan na yi lafazin mai kaushi, amma bari in canza. Ibn Taymiyya yana da wayo, don wancan karan gaskiya na ce dan fuwan ai na ƙara kuma a'udhu billahi. Wato yana da wayo da ya rubuta littafi, da aka dame shi da tambaya, ya rubuta littafinsa sai ya ce maulidi bid'a ne, masu yi yan bid'a ne, amma duk wanda ya maulidi za a ba shi ladan niyyar girmama manzon Allah, amma ba za a ba shi ladan taron ba. To yan uwa, innamal a'malu wa innama likulli imrin. Idan ka samu ladan niyya aikin ka, aikin bai samu ba da ƙari.
Aiki ya cika.
Don da ba ai niyyan ake nema ta inganta sai aikin ya tabbata. Kaga wani dubara yayi, yace za a samu ladan niyya, amma kuma dai an aikata bid'a. To mu tunda muka samu ladan niyya, Malam ɗan Taimiyya, masha Allah, mu muna ganin komai ya tabbata, saboda babu yadda za ka yi ne fa, komai iya karatunka, komai balaga, tasarifi, mantiki a rulinka, komai alƙur'aninka, baka da yadda za ka yi ka samo wata aya ko wani hadisi wanda za ka zo ka ɗora wa ɗan maulidi ka kai shi wutar jahannama, sai dai ka kai shi aljanna. Babu hanya. Duk maganganun da ake ana yin su ne kawai da baka. Cewa kuma annabi bai ba dalili ba ne. Annabi ya hana shi ne dalili. Don haka wannan taro mai albarka, kullum mukan yi kira a lokacin a kowane gari, idan aka ce yau gashi maulidi ya zo, to kai ƙoƙari Kaga 'yan kwamitin maulidin nan, ka ɗauki wani gudunmawa ka bayar don ya zama ka shiga cikin masu girmama manzon Allah, don idan ka je kabari ka samu sassauci. Saboda ka shiga kabari, abin da za a nema irin waɗannan ayyukan, waɗannan ayyukan wanda ake yin su dan Allah. Mai girma sarki, su Malam Musa da sauran limaman garin nan, don Allah, a cikin kuwane ne ya gaya wa alkali in ya zo zai ba shi 100,000? 100,000 kawai. Akwai a nan garin? Waye cewa alkali zai ba shi 200,000? Ba kawai an kira shi ne don dalilin kuma da aka kira shi kuma yanzu aka yafi ku jin daɗi ba, domin yana ganin a'a, duk a tsallake mutane a yi mun shaida ni masoyin annabi ne. Na tabbata zuciyar shi tana cike da wannan tambaya. An tsallake kowa, an zaɓo ka, an ce kai masoyin manzon Allah ne, zo mu tarayya da kai wajen nuna soyayyar manzon Allah. Wannan abun yana nuna maulidi dan Allah ake, maulidi don Allah ne. Yanzu da Allah, tun bara da muka bar wannan gurin, to kila da ina jin ko me koyi kai na zo na wuce nan garin, shiga na wuce, amma dan Allah mun dawo garin nan, balle mu zo mu yi awa 1, awa 2, 3, balle kuma yanzu alƙali ya gaya mu hana su ba ina. To kaga ashe in ba maulidi ba, babu wani abu da za ka tara mutane kaga suna cikin jin daɗi, suna cikin natsuwa, maza da mata, yara da manya, wallahi sai dai maulidin kawai. Shi ne kawai ibada. Don haka gurin irin waɗannan ibadoji muke son mutum ya yi abubuwa guda uku. Na farko, karatu. Ba a zuwa wajen maulidi a kama magana. Da ka je wajen maulidi kana hira, da ki je wajen maulidi kina hira, za ka zauna a gida. Duk wanda ya je wajen maulidi ya buge da magana da budurwa, la barakallahu fi. In ma dai aure yake nema, auren da wuya yi albarka. Ka zo mana ka ji auren da ya fi kowane aure, a gaya maka auren raki guda biyu wanda za su nuna maka darajar Annabi Muhammad. Aure na farko, auren Adamu da Hawwa. Adamu, wannan matan kana so? Eh, ina son ta. Kawo sadaki. Ya ce ba ni da shi. Allah ya ce kai ke da abin da ya fi komai duniya da lahira, yi wa Annabi Muhammadu salati. Yan uwa, ku duba irin matsayi na manzon Allah. Da salatin Annabi aka ɗaura auren Adamu da Hawwa. Salatin Annabi shine asalin sadakin da aka biya aka samu duk ɗan adam ɗin duniya, musulmi da kafiri. Ashe Annabi Muhammad shine asalin albarkan kowane ɗan adam, ba ɗan adam ba, asalin albarkan kowane halittar Allah. Aya guda ɗaya ta Alƙur'ani ta isa ka gane alaƙar manzon Allah da duk abin da Allah ya halitta, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. So da haka kar ka je wajen maulidi kana hira. In ka je wajen maulidi ka kasa mai da hankali ka ɗauki saƙonni, to fa an yi wa wanda suka fi ka tsawa. Misali, muna tare da Annabi ko baya? Muna tare da Annabi a nan. Kun yadda muna tare da manzon Allah? Da Allah mata, kun yadda muna tare da Annabi a nan? To sarki fa da yake shi babba ne. Sarki ma ce ya yadda. To in ma baka yadda ba, da ma wanda bai yadda ba, wanda yake kallon mu ko a ina, a duk inda ake harkokin da suka shafi manzon Allah, Annabi na nan. A duk inda ake wani abu wanda ya shafi Allah, Annabi na nan. Idan mutum ya ce a'a, ka ce to karanta mun tahiyya. Sai mu karanta gaba ɗaya: Tahiyyatu, azakiyatu, at-tayyibatu salawat, assalamu alayka. Idan da baya nan sai a ce assalamu alaihi. Amma kenan ashe duk lokacin sallah Annabi na masallaci na, Annabi na masallacin ka, Annabi ko assalamu alayka, da sai a ce assalamu. Kuma sannan ka ce ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kana nuna isharar cewa inda duk Allah yake Annabi na nan. Duk inda Allah yake ba annabi. Idan kai kai gurin da ka kasa gane inda Allah yake, to nan ne ma Allah yake. Sai ka kasa gane ina ne Allah yake, to a nan ne ma Allah yake. Ka ce la ilaha illallah, sai me? A shahada, a wazana, a iqama, a dukkan abin da ake son a karɓa.
Annabi Adamu ya ci bishiya, ya yi ta roƙon Allah, ya kira sunan Allah, ya kira wannan suna na Allah, Allah ko kallon shi bai yi ba. Sai da wuya ta wuya Annabi Adamu ya ce, ya Rabbi bi Muhammadu an takfirani, saboda Muhammadu kai mun gafara. Allah ya ce to, ya ga gano wannan, ya ce ya Ubangiji, ai na gano dai abin bai yiwuwa sai da shi. Ya ce Adamu, ka gaya wa duk ƴaƴayenka da halitta, wanda duk bai kawo manzon Allah ba, kada ya zo kusa da ni da bukatarsa. Ba wata buƙata da Allah zai biya ma sai ka kira Annabi Muhammad. To sai ya zama kaman kowa. Ai wanda ya ce annabi mutum ne kaman kowa, in bai canza ba kafiri ne. Kenan ka ce annabi mutum ne kaman Fir'auna kenan ko? A Fir'auna ma yana cikin kowa. So da ka bai yiwuwa ka danganta, mun yadda annabi mutum ne, amma mu ai maulanmu ya gaya mana bashirun laysa kal bashar bal huwa yaqutun bainal hajar. To kar ka riƙa taɗi kana hira a gurin da ake magana manzon Allah, wanda suka fi kama an musu tsawa. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu bil qawli kajari ba'dukum an tahbata a'malukum. To kar ka zo wajen maulidi ka bata ayyukanka, ka natsu a gun maulidi, ki natsu a gun maulidi, ki karɓi sako, ka karɓi sako. Kalmomi guda biyu na ɗabi'u da halayen manzo Allah, in ka ɗauke su guda ɗaya ma ka je kai aiki da shi, maulidi ya yi amfani, masha Allah. Zuwa maulidi zai amfani ne lokacin da ka je ka natsu ka karɓi sako, amma in ka kasa natsuwa, ka kasa karɓan sako, to abin ba zai maka daɗi ba. Dole ne mai zuwa wajen maulidi ya natsu, dole ne mai zuwa wajen maulidi in ya tunkara yanzu. Dan Allah jama'a, ni dai a nan gurin a fahimta ta ba wani wanda ke cikin bakin ciki, ko akwai? Ni wallahi ban ga bakin ciki a fuskan kowa ba a gurin nan, kowa daɗi yake ji. Ta nan haka ya kuke ji? Ta nan haka ba ya kuke ji? Ta nan ba ya kuke ji? Farin ciki. Allah ya miki albarka yarinya. Wannan farin cikin shine muke son kullum mu riƙa cusa wa mutane a sababiyan wannan taruwa, kowa ya riƙa jin daɗi. Ai kaga watan Rabiul Awwal ya zo, wata su tukwane ne guda biyu ake ɗorawa, ɗaya mai sanyi, ɗaya tukunyan ka ba da jin ba tana zaɓarɓaka, watan mahaukata, watan kaza. Wani yaro a Kano, na kalla abun a social media, ina cikin damuwa, sai wani masoyi sai ya turo wani abu na gani, sai na ji na warke. Ya riƙa zagi yana cewa a Kano yake, kaga abun nan malam, gemun nan, kai ta ina ma zan suka ya cika ko masha Allah, yana magana. To mutanen Kano ku natsu, watan yan iska ya kama, abin da yake faɗa ke, watan barayi ya kama, watan mazinata ya kama, duk wanda ke da janareto a soran shi ya shiga da shi ciki, watan barayi ya kama. Sai da ya gama kawai sai daga wani ɗan uwa ya ɗora ya ce kar ku damu da mai wannan magana, bari ku ji abin da uban shi ya faɗa a kai. Uban shi zan faɗa ƙarara, shine Ahmad Suleiman. Muna da bidiyon yana nan a waya. Ahmad Suleiman ne uban. Da aka samu sai na ji uban yana cewa lallai wani ɗana ne, gaskiya ne, amma fa mun samu matsala da shi, ko mun daɗe muna samun matsala da shi, ko a gida yadda muke nake karantar da yara muna samun jayayya tare da shi. Yanzu dai an kai matsayin da ya saki baki a kanmu na kafirci, saboda shi uban yana APC, ɗan kuma yana mai kayan gwari. Bala'in da ya faru kenan, rigiman da ya faru tsakaninsu kenan. Ya zazzagi uban, ya gaya uban munanan maganganu. To da Allah wanda ya zagi uban shi, to uban wani sai me? Ba wani damuwa. Ka zagi wanda ya haife ka, to wanda ya haifi wani ma da wani abu ne? Babu wani abu, ba mu da damuwa. Kuma mu dama an gaya mana tahawala abna'ul baghaya makidatu liqatimi khairur rusuli. Ya habbaza. Wallahi yan uwa, duk wanda ka ji ya zagi Shehu Tijjani, wanda duk ka ji ya zagi Maulan Mushe Ibrahim, wanda ka ji ya zagi dan Bafulatana mai albarka Maulan Mushe Dahiru, wanda duk ka ji ya zagi Aliyu Harazi, wanda duk ka ji ya zagi Abdul Fatih, wanda duk ka ji ya zagi mahaddacin Alkur'ani, anya da wuya in ba dan zina ba ne. Ba mai zagin mahaddata Alkur'ani, ba mai zagin mutumin da baka haɗa lokaci da shi ba, baka san shi ba, bai san ka ba, kai ta zagin sa.
Wannan akwai illa mummuna a ƙila fahimtar ma wane ne wannan mutum. Za ka yi uwa musulmi, Muhammadu Rasulullah. Maulidi alheri ne ƙwarai, don ana shuka mana alhairai ne. Kuma yau maulidin gashi ya kai ga matsayin da ba abin da muke wa Allah sai godiya. Da maulidi ƙarya ne da ya ƙare, da ba gaskiya ba ne. Ai ƙarya fure take ko tana yaya? Ƙarya fure take? Ba ta yaya. Amma gaskiya kuwa takan yi fure, takan yi 'ya'ya, takan nuna, wasu 'ya'yan ma har su bushe a zuwa tsinka. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala ka yadda da cewa ka taimaki kanka, ka zauna da mutanen kirki, ka taimaki kanka. Wannan dalilin ne yasa muke ganin illan mutane marasa tarbiyyar yaya. In ka saki ɗanka babu tarbiyya, wallahi daga nan abubuwan da za su faru babu kyau. Kuma in ka zagi uban wani, wallahi kai ma sai an zage ka. In baka girmama ubanka ba, to kai ma ɗanka ba zai girmama ka ba. So da haka yan uwa musulmi malarta wannan gurin zama mai albarka, a nemi ilimi, a nemi ilimi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Malam Imam Alkali Malam Yakub yake cewa da zai ke gaya, ya ce ko da aka canza mishi kotu bai ji daɗi ba, amma shi bai taɓa roƙon a kai shi wani guri ba, amma dai bai ji daɗi ba. Ba a taɓa canza shi daga wani kotu zuwa wani kotu bai ji daɗi ba sai na. Na ce me yasa? Malam ya ce yana gaya wa wani ne ɗan uwansa alƙali, ya ce domin abin da yake gabatarwa a nan shine abin lura. Wallahi makaranta guda yake da shi, ga su a lere na karantar da ilimi, ko ba haka ba? Yanzu tashin shi karatun ba zai rauni ba. So da ka yana tabbatar muku shi yana ganin da zai samu dama ya ci gaba da karantar da mutane, la an ta biya bika rajulun wahidin khairun laka min humurin ni'am. Shi ya fi masa daɗi ma'amalarsa da mu da yadda abubuwa suke tafiya, sai ya ga ya fi jin daɗin shi da ko'ina. To dan uwa, don Allah ka yi ƙoƙari a yi sha'awaici gidanka, kar a guji gidanka. Kai tarbiyyar iyalanka, da kai da matanka da yaya, a zauna lafiya. Dan wani gidan yadda ka san gidan balbela, da in balbela suka taru a wani guri za su kwana, ka je cikin dare ka ji, za ka ji mun shari. Zakiri ya ce cakakai cakakai. To wani gidan haka cakakai cakakai, kuma illan mai gidan. Kusan na yi ƙoƙari na dabaibaye kaina a wannan maulidi da maganar tarbiyya da karantar da mutane da karantar da yayi, domin na san shi ne jari mafifici, shi ne abin da ɗan adam zai ɗauka a rayuwarsa ya fi zama mafi kyau. Muhammadu Rasulullah. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya yi mu mutane ba dabbobi ba, ya yi mu ‘yan adam, ya yi mu ‘yan adam. Allah ya yi ka ɗan adam, ka gode. Bai yi ka jakin gidanku ba, bai yi ka akuyar gidanku bai yi ka bunsurin gidanku ba, bai yi ka talatalan garinku ba, bai yi ka zakaran garinku ba. Da Allah ya yi ka zakara a nan garin Unguwan Mata jiya, da an yi maulidi da kai. Ai gara kai kai maulidin ba a yi maulidi da kai ba, don yanka ka za a yi ta farin ciki. Amma sai ya yi ka ɗan adam. Ko kuma yanzu da Allah a ce kana limami, ba zan ce limamin Angon Mata ba, kar a jefa ni a matsala. Kana limamin gari, sai aka ce limamin garinmu amma bunsuru. Yanzu da an yi liman bunsuru, su kama tsere da matarsa a cikin gari, ga gemu, ga kuma ana bin mace da gudu akar makan lahu, wannan abin ina daɗinsa? Sai Allah bai yi ka bunsuru ba, bai yi matarka akuya ba, sai yi ka ɗan adam. Wala kada karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr wa faddalnahu ala kaseeran mimman khalaqna tafdila. Kai, Allah ya yi mana kyakkyawan gyaɗan dogo da ya yi mu ɗan adam. Kowane irin halitta aka yi ka, da ba ɗan adam ba ne, da ka samu kashi, da ka zama wani irin halitta wanda yake ba mai daraja ba. Amma Allah mun gode, sai ka yi mu ‘yan adam, kuma ‘yan adam ɗin ka yi mu musulmi. Yanzu da kana ɗan adam ba musulmi ba, ai ta yawa da ta same ka. Za a ce sarkin garin ku ya ɗaura mara yana eh za a je sama, wanda sama za a je kuma ga ta ɓaci. Ma kana salatu inda albayti illa muka'an wa tasdiya. So da haka ce kuma ana waƙe-waƙe, uba waƙa, ɗa waƙa, uwa waƙa, mata waƙa.
Allah kiyaye. A je gona a ga gakuyanka, gakuyan ɗanka, gakuyan matan ɗanka, gakuyan babarka, ga la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Yan uwa, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaskiya Allah ya mana tagomashi, ya yi mu ‘yan adam, ya yi mu musulmi, kuma musulmin ba na zamanin Annabi Adamu ko Nuhu ko Hudu ko Salihu ba. Don da an yi ka musulmi na zamanin Annabi Ibrahim ko na zamanin Annabi Musa mai magana da Allah, da baka cika musulmi mai quality ba. Don duk aikin da kai guda ɗaya, lada ɗaya za a baka. In za a kwana kana sallah, lada ɗaya in an karɓa, in dai an karɓa, lada ɗaya. Amma mu yanzu kawai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, lada nawa? Lada nawa? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, lada nawa? 30, bai 10, 30, a ƙara nawa? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, lada nawa? Akwai Muhammadu Rasulullah a ciki, shi kadai Allah zai maka salati 10.
Ba adadi kawai.
Salatin Allah guda ɗaya nawa ne? Ma inda kun yanfadu ma inda Allah ba za mu iya kirgawa ba. Ashe in kai wannan kalmar kawai, yanzu ka zauna kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Malam, wani aiki kake yi, wallahi in ba a wannan addinin ba, ba za ka samu inda ake yin shi ba. Duk addinan an yi su ne kawai ga sunan, amma yanzu ne muka samu cikakken addini saboda cikakken halitta ta zo, Muhammadu Rasulullah. Allah ya yi Annabi Muhammadu ne don amfanin mu, aka yi mu don mu amfana. Allah ya yi manzon Allah dan shi ne. Allah bai annabi dan kai ba. In ka ƙi annabi, oho. In ka zo annabi, oho. Wanda ya yi shi ya so shi, wanda ya yi shi ya so shi, wanda kuma ba ya san shi, shi ya cutu. Ba ka ƙi yin sallah ka ce ka cuci Allah, ko za ka cuci Allah? Mai ƙin bin Allah bai cuci Allah ba. Da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljannun ku za ku tari gaba ɗaya ku ta saba wa Allah, ma na ɗansa zalika min mulki bi su ƙara khardalata. Da na farko da na ƙarshe za ku yi ta bin Allah, wannan bai ƙari Allah da komai ba. Mutanen duniya gaba ɗaya muna kira mu riƙe Annabi Muhammad, mu riƙe maulidi. Wanda bai ɗariƙa ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani, don ta fi tsada. Don Shehu Tijjanin ma ya wuce kowa tsada. Waliyin manzon Allah ba kaman waliyin Annabi Musa ne ba, ba kaman waliyin Annabi Isa ne ba, ba ɗaya suke da waliyin Annabi Suleimana ba. Ba Asifu ɗan Barhaya, duk walittakansa ba daidai yake da waliyan zamanin Maulana Rasulullahi ba. Ba ka iya daidaita su, don mai gidanmu ba daidaita da mai gidansu ba. Walillah wa izzul abdu izzu maliki. Yanzu kana nan gurin, sai aka ce dogarin sarkin garin ku na kira. Ka tashi da gudu, sai aka ce ai ga dogarin hakimi. Za ka je na wajen na sarki da ko na hakimi? Shi ma dole ya rako ka don mai gidan shi ya zo. Saboda menene? Don hakimi ne. Ga almajirin Annabi Musa, ga almajirin Annabi Ibrahim, ga almajirin Annabi Muhammad. Almajirin manzo Allah malamin su ne, malamin su ne, mai gidansu ne. Abin ba ɗaya ba yake ba. Saboda haka duniyar musulunci, ku lura da cewa ba muna maulidi ne don wata buƙata ba, muna maulidi ne don duniya ta samu daidaituwa da haɗuwa akan ƙaunar manzon Allah. Idan muka haɗu akan maganar ƙaunar manzon Allah, ai mun haɗu ne a wa'atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In an ce hablillah, hablillah, menene hablillahi? Ba la ilaha illallah ba ne? To la ilaha illallah menene cikanta? Muhammadu Rasulullah. Ashe hablillahi Muhammadu Rasulullah. Urwatul wusqalan fisama laha wace ce? La ilaha illallah. To la ilaha illallah menene cikanta? Muhammadu Rasulullah. Yan uwa, abinda ake so a nuna wa duniyar musulunci, mu haɗu akan soyayyar manzon Allah, mu haɗu akan zumunta da ɗebe kewan junanmu. Wannan maulidin yanzu shine alheri guda ɗaya da ya rage. In muke ci gaba da shi, Allah zai ba mu zaman lafiya. Amina, Allah ya ƙara mata yadda. Na faɗa aure na farko, auren Adamu da Hauwa, an ɗaura shi da me? Da dinare ko da azurfa ko da fa?
Pakistan ko da yan ko da me aka ɗaura? Da salatin Annabi Muhammad. Idan mutum ya ce ba da salatin Annabi aka ɗaura auren Adamu da Hawa, wato ya kawo mana. Fatu bi kitabikum in kuntum min as-sadiqina. So da haka aure na biyu shine ɗauran da aka ɗaura a farkon watan Rajab tsakanin Amina da Abdullahi. Wannan auren kuma ya fi wancan ma tsada. Wallahi wannan ya fi wancan tsada. Dan dalilin wannan ne wancan din ya tabbata. Babu wani abu da ya tabbata duk cikin abin da Allah ya halitta sai da Annabi ya tabbata. Tabbatan manzon Allah ya tabbatar da tabbatan dukkan halittu baki ɗaya. Da babu, da babu, da babu, to da babu. Amma tun da akwai, to akwai. So da haka wannan aure an ɗaura shi a Rajab. Wannan aure zuwa Rabiul Awwal wata 9, Amina bata taɓa jin wani abu motsi ba a cikinta, wai wani damuwa ba, maganar ciwon kai ko atishawa bata taɓa yi don cikin ba, ba wata damuwa da ya same tana cikin farin ciki. Kuma cikin flat bai ɗaga ba. Ko cikin Annabi Isa da aka samu cikin, lokacin da Jibril ya cewa mahaifiyarsa Maryam, zo mu je, ga wannan tushen dibi na riƙe, ga ruwa ki sha in kin haihu, zo ga nan. A lokacin kafin su gangara cikin ya girma, sai da cikin ya ɗaga. Kuma haihuwan da samun cikin da haihuwan awa ɗaya ne, amma sai da cikin ta ya nuna, kuma ta haɗu da tunani da damuwa. Amma Amina ba ta taɓa jin wani abu har zuwa wata 9, har ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haskensa zai bayyana. Dama yana nan ko baya nan? Tun dama can kafin duniyar ta zo yana nan, da duniyar ta zo ba, yanzu ba, gobe ba, jibi ba, har abada. Domin man salla alayya raddallahu alayya ruhi fa uraji'u salata alayya. Duk wanda ya mun salati, Allah zai dawo mun rai mayar masa salati. To amma ba zai mutum tun da salatin baya karewa. Allah ya kara Amina daraja. Ta ce ina zaune sai ga wani mala'ika da ruwa a kofi a hannun sai miƙa mu ya ce sha. Ina sha aka haifi manzon Allah. Don Allah mu miƙe mu ma mu girmama Muhammadu Rasulullah. Masu bacci ma a tashe su, kowa ya miƙe tsaye don ya girmama Maulana Rasulullahi. Maraba bika ya sayyidina Muhammadu. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rahmatallah. Assalamu alayka ya Safwatallah. Assalamu alayka ya Khiratallah. Assalamu alayka ya man iktarahu Allah. Al-madad, al-madad ya Rasulallah. Al-madad, al-madad ya Rasulallah. الشفاعة، الشفاعة يا رسول الله. الشفاعة، الشفاعة يا رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. Ubangiji, ga mun tara wannan gari na Unguwar Mato a daidai wannan dare a wannan lokaci. Ba mu zo wannan gari don komai ba sai don soyayyar wanda ka fi so. Allah, mun zo wannan gari ne don mu girmama wanda ka fi so, ka fi girmamawa, shine Annabi Muhammad. Ubangiji, wanda duk muke tare a gurin nan, duka marasa lafiyan gurin nan, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda yake gurin nan yana da wata larura, Allah ka ɗauke masa. Allah ka ɗauke masa. Duk wanda yake da wani bakin ciki a wannan guri, Allah ka yaye masa. Duk wanda ya ba da naira 5, 10 wannan maulidi ya tabbata, Allah ka ninninka masa. Allah ka kiyaye mana wannan gari na Unguwar Mato. Allah ka sa albarka a wannan gari na Unguwar Mato. Duk damuwoyin mutanen wannan gari, Allah ka ɗauke ta alfarman manzon Allah. Allah, duk musibar da kake shigarwa cikin garuruwa, Allah ka kiyaye wannan gari da sauran garuruwan da wannan local government namu da wannan jiha tamu da Najeriya gaba ɗaya. Allah, Najeriya tana cikin larura, Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihohi da gurare da ba a zaune lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah, waɗannan makarantu namu na islamiyoyi, Allah ka sa albarka a ciki. Wannan makarantu namu da muke karanta boko don sana'a, Allah ka sa haske a ciki. Allah ka ganar da mutanenmu rashin halartar irin waɗannan makarantu, su gane sharrin da ke ciki. Domin wallahi rashin shiga makarantun boko sharri, sharri ne a tunda dole ne sai mun yi mu'amala da ƙasa.
Dole ne, ba mu kaɗai za mu rayu ba. Kuma ya zama babu bokon, ya za ka yi? Ba yadda za ka yi. Saboda haka dole mu kula da wannan. Ubangiji, cikin wannan taro akwai wanda ake bi ba su suka sun kasa biya. Allah ka ba su yadda za su yi su biya. Allah ka ba su yadda za su yi su biya. Mamatanmu da suka gabata, Allah ya.